Wata mami wata, wato Mariya Babban Kifi, ta haifi jariri a cikin ruwa. Ganin ta haife shi, sai ta saka shi a cikin jirgin ruwa, sakamakon wasu sun zo shaƙatawa cikin jirgin ruwan nan, ta sa shi a cikin ruwa. Nan mutum fa yana hango, sai ya hango ta, ya ce, "Kai, waccan Mariya Babban Kifi ce?" Sa yana hango ta. Nan fa ta dinga ɗaga masa hannu tana masa baibai, yana cewa, "Kai, wannan Mariya Babban Kifi ce fa?" Ya ce, "Eh." Ina ta zage zagen sa, tana ɗaga masa hannu, ta ƙyale shi kaman wawa dai. Nan fa ita fi ashe ta saka masa jaririnta a cikin wannan jirgin ruwan don su taimaka mata, su riƙe mata shi, su rene mata shi. Bayan suna cikin tafiya kenan fa, suka fara jin kukan yaro fa. "Kukan jariri muke ji fa." Nan fa suka zo suka duba, suka ga, a ashe ga yaro ne muka same shi. Nan kuma suka zo suka duba yaron, suka gan shi yaron nan, eh, yaro ne wallahi, suka gan shi kyakkyawan yaro. Suka ɗauke shi suka tafi. Nan kuwa ta hango sun ɗauki wannan yaron. Nan fa ta ɗan gaban ta dinga jin daɗi, tana kuka a ranta dai, amma haka dole ta tafi saboda cikin ruwa akwai. Bayan kwanaki ko yaron nan gashi na zama handsome guy, ya girma. Bayan ya girma, amma iya da wata baiwa: idan ya taɓa ruwa a hannunsa, sai ga wani abu ya fito masa a hannunsa. Wani sa kuma ya shiga cikin ruwa yana swimming, sai gan shi yadda ka san kifi, saboda mutane da yawa suna ganin yadda yake iya ruwa kamar me. Haka zalika idan ya taɓa ƙarfe ko wani abu, za ga hannunsa yayi kamar shocking ne, ya da electricity a hannunsa. Idan ya riƙe hannunsa kuma, za ga idan ya taɓa, za ga hannunsa ya zama kamar jikin Mariya Babban Kifi. Idan ruwan kuma ya bushe, sai ga hannun ya koma normal yadda yake. Nan fa a cikin makarantarsa fa kowa yake ta tsammanin ya yake haka. Ɗakinsa kuma duk ya saka gyara shi da irin mami water da waye. Nan fa abokin nasa, baban abokin sa, yake zaka cewa, "Kai, me ya haɗa ka da wannan ɗan nawa?" Sai ce, "Abokina ne kawai a makaranta." Yace, "Kai, ni fa ba ƙaunarka nake da wannan yaron ba, aboki ɗana ba ƙaunarka nake da shi ba, ka daina kula saboda ba na son mu'amalarka da shi." Nan fa budurwar tana zuwa ta riƙe masa hannu. Idan ka riƙe masa hannu, to sai ka ga abin wuta ya tashi. Nan fa tana riƙe masa hannu, sai gashin ta tsaya a tsaye, sai kama dariya. Nan fa hannun sai zama kamar hannun Spiderman fa, duk abin da riƙe sai ga ya manne a hannunsa. Haka ya dinga gwada, dinga gwada, can sai ya dinga ihu mamansa zo. Nan suna shigo ɗakin sa kawai sai gan shi a sama ya maƙale kamar Spiderman. Sai suka ce, "Kai, wannan yaron bai lafiya." Suka kai shi gurin dakta akan a duba masa shi. Likita ya ce yaron ku fa lafiyarsa ƙalau, babu abin da yake damunsa. Nan fa ya ce masa cewa, "Kun ga fa na fa inda yake ga abokinsa, kaga na fa abin da ke." Suka fara bincike akan me yake jawo wannan abin. Suka fara bincike akan, ya ɗauki wannan abu yake bincike akan ya za su binciko menene ke faruwa. Nan fa ya ce, "To kai fi kifaye magana magani." Yawa kifi ɗaya instruction ko sai kifin ya tsalle. Nan fa idan ya riƙe fa gulab a nan, sai ga gulab yana kawo ta. Abin ya fara ba su mamaki da yake ake ciki. Shi kuma abokin nasa ya dinga bincike akai. Har baban sa ya ce, "Kai, me kake bincike akai ne?" Ya ce, "A ina bincike ne akan wannan yaron, abokina ne." Ya ce, "Kai yaro, wannan yaron fa ba yaron zama ba ne, ka fita daga sabgar wannan yaron." Nan fa suka zo suka shigo lab, suka fara binciken abin da yake faruwa a hannun yaron nan fa. Suna binciken sa ko da yaushe, sai bincike yake cewa, "Kai fa kana da alaka da kifaye?" Ce, "What?" Nan fa ga iya cewa, "Ina da alaka da kifaye fa, dan Allah." Suka ce, "Kamar yana alaka da mu kafe ka fa?" Yace, "To kun ga hannu fa inda yake fa na taɓa ruwa fa." Suka ce, "Kai ba sun ki ɓoye masa." Nan fa suka ce mata, "Mun fa bari mu ga ma gaskiya, a baki ruwa muka tsince ka." Nan fa ya ce, "Okay, ko ku fa." Ai ko nan fa ya fara faɗa, suka fara faɗa. Nan fa sun zo da shi baki ruwa. Nan fa suka ga wannan Mariya Babban Kifin kuma dama wannan shi daman so yake kama ta. Nan fa baban nasu ya zo shiga ruwa, sai ya ga kafar yaron nan fa ta zama kafar kifi fa. Sai ce, "Ah, my friend, daman na gaya maka." Nan fa zai yana so zai mata fa. Nan fa shi babban mutumin, baban wannan abokin nasa, so yake daman ya kama wannan matar Mariya Babban Kifin wanda ya daɗe iya so ya kama ta, ya kasa. Nan fa yana zuwa fa sai ya sakan mata kwando, ya rufe ta a ciki domin ya kama ta inda ba ta fita ba. Nan fa ɗansa, abokin wannan yaron wanda aka kama babarsa, wannan matarsa kenan. Nan ya shiga ruwan nan fa, sai ya yanka wannan igiya, ya yanka wannan net ɗin saboda yaron, saboda matar ta fita daga ciki, saboda babar abokinsa ce. Nan fa ya tsalle duba, bai ga yaron ba. Nan fa ashe ma kifin ta ɗauko yaron ta bi dawo da shi bakin ruwa. Nan fa ɗan nan shi ma zo yi ana ta yi ya fito, ya numfashi, ya numfashi, ya kasa numfashi, kowa ya kasa numfashi. Nan fa abokin nashi fa ya ce, "Bari ku gani." Ya ɗauki hannunsa yana danna hannunsa a ƙirjinsa, ya maji kawai sai yaron nan ya farka. Yaron ya tashi, sai na farka nan iyayen suka fara gaya cewa yaron nan fa, wannan fa ba wani abu ba ne ba. Iya gaya masa cewa, sai suka fara yaron bayani, wannan fa matar fa babarka ce, domin ita ce ta ba mu kai muka raine ka. Suka fara kuka su rabu da shi, suka dinga kuka haka ko suka bawo shi ya koma gurin babarsa.